ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يوم 28 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 Hijriya, wanda ya dace da 21 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 170 a cikin wannan littafi na Muktasaru Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabatar a wannan masallaci na Ihya'us Sunna a cikin birnin Kano, Nigeria. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna cikin fasalin da yake magana akan yaƙin Tabuka da irin fa'idoji da Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya zaƙulo a ciki. A muna shafi na 259. Ya ce daga cikin abin da za mu samu fa'ida a kai shine ƙauluhu hatta tasawwartu ha'iti Abi Qatada. Wannan fa'ida ta 26 kenan. Fihi dalilun ala dukhuli rajuli dar sahibihi wa jarihi idza alima ridahu bila idhnin, wa fi amrihi lahum bi'tizali an-nisa'i kal bisharati bil faraji min jihati kalamihi lahum wa min amrihi lahum bil i'tizal. Idan za ku iya tunawa, Ka'abu ya ce lokacin da gari ya masa zafi aka ƙi kula shi, sai ya nufaci wato gonar ɗan uwansa shine Abu Qatada. Ya ce yana son sa, yana ƙaunarsa a duniya. Ya ce yana cikin mutanen da suke da matsayi a gare shi a duniya. Da ya shiga ya tarar da shi a gonar, ya ce ina haɗa ka da Allah ya kai Abu Qatada, don Allah ka sani cewa ni Ka'abu ina son Allah, ina son manzon Allah. Abi Qatada ya ce Allahu a'lam, Allah ya baro kan sani, ni ban sani ba. Bai sake ce masa komai ba. To mahallin shahid a nan shine shigowansa wannan gona ko shinge ko kewaye na shi Abu Qatada, ai bai masa sallama ba, ai kawai dirayi kawai ya gan shi ya shiga. Wannan yana nuna mana ya halatta mutum ya shiga gidan maƙocinsa ko abokinsa idan ya san cewa ba zai yi fushi da shi ba, ba zai shiga damuwa ba, ko da ko bai nemi izininsa ba wajen shiga. Wanda ka isa da shi, wanda i yadda da kai, wanda ka aminta da shi, za ka iya shiga gidansa ba sai ka nemi izininsa ba. Yanzu kun ga da zai shiga gidan ko gonar Abi Qatada, ai kun ga bai aika masa ya ce bari zan shigo wajenka ba. To wannan yana nuna mana a shari'a gidan ɗan uwanka ko aboki ko maƙoci, wani dalili wani uzuri yasa ka shiga, za ka iya shiga ko da baka nemi izininsa ba, saboda kana ganin duk ɗaya ne. Wannan babu laifi a shari'a, amma in ka san ba zai nuna fushi ko damuwa ba. Shine idza ulima ridahu bila idnin, idan aka gane kuma aka san cewa zai yadda ko da ba a nemi izini ba. Sannan umarnin da aka bashi na cewa ya ƙaurace wa matarsa, kun san an aiko masa cewa ya ƙaurace wa matarsa. Ha, to ai da an ce a daina masa magana.
Kuma ba a kula shi, har yayi ta zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah kusa da Annabi, amma Annabi bai zai kula shi ba. To sai gashi yau annabin da kansa ya aiko a yi masa magana cewa ya rabu da matarsa. To kaga an fara samun sassaucin hukunci kenan na hana a yi masa magana, tunda yanzu har an turo ma wani ya masa magana, duk da magana dai ba mai daɗi ba ce, to amma dai an ɗan fara yi masa magana. Shine Ibn al-Qayyim ya ce kal bisharati bil farji min jihati kalamihi lahu, saboda maganar da ya musu. Sannan kuma da umarnin da aka yi aka ce a'a, ba sake matarsa zai yi ba, ba sake matarsa zai yi ba, a'a, ƙaurace mata zai yi. Kaga wannan ma da ɗan dama dama da a ce cewa aka yi sake ta ya sallame ta. Abu na 27, wa fi qawliki alhiqi bi ahliki dalilun ala annahu la yaqa bi hadhihi al-lafza wa amsalha talaqun ma lam yanwihi. Duk lokacin da miji ya ce wa matarsa ki tafi gidanku, je ki gidan iyayenki, wannan dalili ne na nuna cewa ba saki ba ne. Dan miji ya ce wa mata tafi gidanku, je ki gidan iyayenki, wannan ba saki ba ne a shari'a, matuƙar ba ya faɗi haka ɗin da niyyar saki ba ne ba. Kenan kalmar tana iya ɗaukan ma'ana biyu, ko dai ta ɗauki ma'anar saki ɗin, tafi gidanku, me kake nufi? Na sake ki nake nufi. To kaga tafi gidanku ta zama saki. Tafi gidanku, tafi ki bar min gida, me kake nufi? Ke dai na ce ki tafi, matsoraci ne kenan, barazana ce kenan. To kenan ana iya koran mace a gida, a ladabtar da ita, a ce ki tafi gida. Wannan cewa tafi gida, kar ta je ta fasa ihu, ta je ta firgita iyayenta ta ce an sake ta kuma an sallame ta. Daman na gaya muku a karatu a baya, duk lafazin da yake ghairu sariha, ba lafazi ne da ya fito fili ba, baya nufin saki a shari'a. Kalma ɗaya ce idan namiji ya gaya wa matarsa kawai ta saku. In ya ce ya sake ta kurin, in dai ya amfani da kalmar talaq, saki, bai buƙatar tawili. Wani ya bugo min waya kwanan nan yana fatawa, yana cikin damuwa, yana shisheka. Me ya faru? Ce wallahi tallahi akram kallahu, wai ransa ne ya ɓaci, matarsa ce ta masa wani abun da bai ji daɗi ba, shi kuma wallahi yana cikin fushi, kawai ma ya ce ya sake ta. Da Allah malam ba wani sassauci, saboda a ransa a ɓace ne. Na ce to da kana shan shayi za ka sake ta? Ta saku. Duk wanda ya buɗe baki ya ce ya sake ta, ta saku. Amma ba ruwana da ke, ba ni ba ke, ke ɗin banza, Allah ya kiyaye aure na da ke, ni na rabu da ke, ni ke ba matata ba ce, daga yau na daina alaƙa da ke, ki bar gidan nan, kar in dawo in tarar da ke. Duk waɗannan kalmomin barazana ne, ba saki ba. Amma in an yi niyya to saki ne. Ku gane wannan yana da muhimmanci fa. Duk akwai shi a larabci, duk waɗannan alfaz da malaman fiqh sun kawo su a cikin littattafai. In dai mutum ya amfani da shi, ya kori matarsa, ya mata kaca-kaca, har ma ya ce a zo da a kori kura a ɗebi kaya, duk ba saki ba ne. Yau ai malam, mutumin da bai sake ta ba ya zo ya turo kanta ta kwashe kayanta. Duk barazana ne, ya yarda ya biya kuɗin kantar ya ladabtar da ita. Duk ba a ɗaukansa a matsayin saki. Ko da wani yayanta mai fushi ko wani ɗan uwanta ya ce ta saku, ba ta saku ba, in dai bai yi niyyar saki ba, shine malam yanwihi. Kuna tare da ni? To mun gama da wannan. Wa fi sujudihi lamma sami'a sautal bashiri dalilun ala tilka al'adati, tilka adati sahaba. Lokacin da aka yi mai bishara, dan aike mai bishara albashir, an gane ko? Albashir ana nufin mai bishara kenan. Me Allah ya ce? Walamma ja albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Albashir mai bishara kenan. Duk wanda ya zo yake ba da bishara albashir shine duk wanda aka samu suna Bashir, ba Bashir ba ne, Bashir ne.
An gane? Kun san akwai Basiru, akwai kuma Bashiru. Amma mu mutanen Bashir suke cewa. Babu Bashir a Larabci, sai dai Bashir, in dai ana nufin mai albishir ne ko mai bushara ne. Kuna jin ko a rinka gyarawa fa. To wannan ashe al'adar sahabbai ne, idan aka gaya musu abun albishir da abun jin daɗi, sai mutum ya yi mai, sai mutum ya faɗi ya sujjada. Shine malai yake ya ce wa huwa istihbabu sujudu ash-shukri inda ni'amil mutajaddida wan niqamil mundafi'a. Wannan yana nuna mana lalle in ni'ima ta zo da ta jaddadu, wani alheri ya zo maka na jin daɗi, to ka iya kafa goshinka kawai ka yi sujjada a ƙasa, da kuma anniqam, azaba almundafi'a, wanda Allah ya dafa'a maka ya kare ka daga su, daga ita, kana iya yin sujada. Na gaya mana wannan sujada ba sai an kalli gabar ba, ba kuma sai an yi alwala ba, kawai goshin za a kafa a nuna wa Allah godiya, ita ce sujudu shukri. Wa qad sajada annabi sallallahu alaihi wasallam hina basharahu Jibrilu anna man salla alaihi marratan sallallahu alaihi biha ashara. Malam ya kawo mana dalilai wuraren da annabi ya sujudu shukri. A lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo wa da annabi bishara cewa Allah ya ce a gaya maka cewa duk wanda ya yi salati ɗaya a cikin al'ummanka, ya maka salati ɗaya, to kai kuma Allah zai masa, shi kuma Allah zai masa guda 10. Annabi sai kafa goshi a ƙasa yayi alhamdulillah, godiya. Wa sajada hina shafa'a li ummatihi. Annabi ya yi sujjada lokacin da ya nemi ceto wa al'ummarsa sallallahu alaihi wa sallam, kuma Allah ya karfa, fa shafa'u Allah fihim thalatha marrat, sau uku. Sujada ta uku, wa sajada Abubakar lamma ja'ahu qatlu Musailama. Lokacin da labari ya zo wa Abubakar a lokacin da yake mulki, tunda a lokacin sa aka kashe Musailamatul Kazzabi, wannan mutumin da ya da'awar annabta, aka ce ai an gama da shi, an kashe shi, ya faɗo daga kan kujerarsa ya buga sujada a ƙasa don yau Allah godiya. Wa sajada Aliyun hina wajada Zasudayya maktulan fil khawarij. Zasudayya wani mutum ne dan bid'a cikin khawarijawa, aka samu an kashe shi. Aliyu tsabar farin ciki ya faɗi ya kafa goshinsa a ƙasa saboda godiyar Allah an kashe wannan mutumi. Kenan duk wannan yana nuna mana muhimmancin idan wani abu na farin ciki ya same ka ko wani bala'i ya kauce maka, sai ka yi me? Kai sujada don godewa Allah. A rinka ɗabbaƙawa, yana da kyau. Ko da ke yanzu na ga 'yan bal ma suna yi ko? Eh, 'yan ƙwallo ma suna yi. Ustazai ne ba sa yi, amma 'yan ƙwallo suna yi. Allah ya sauke. Wa fi sibaqi sahibil farasi warraqi ala sal'in. Wato gudun nan da wani mai doki ya ta gudu don ya je gidan Ka'abu, da kuma wanda ya hau dutsen Sala, Jabal Sala, yana nan a Madina. Kaga wanda ya hau kan dutse yana so ya yi magana da ƙarfi a ji don suka abu su ji ko. To kenan shi wannan dutse na Sala a Madina, dama in ana so a wani albishir, a faɗi wani abu ya shiga gari ya to shi ake faɗa, ai shi ake hawa. Har yanzu yana nan dutsen, duk da dai na ga ana ta rushe rushe, ban sani ba ko sun rushe shi yanzu. Sannan kuma mutum ya hau abun hawa ya gudu ya je ya albishir wa ɗan uwansa akan abun alheri, ba sai an bashi kuɗin mai ba. Shi ma wannan hali ne wato mai kyau, kuma dalilun ala hirsil qaumi ala alkhairi. Wannan yana nuna cewa mutanen nan suna son alheri ƙwarai da gaske. Wastibaqihim ilaihi, da kuma rigengeniya da suke wajen neman alheri. Wa tanafusihim fi masarrati ba'dihim ba'dha, da kuma tanafus, wato tserereniya da juna. An gane? Tserereniya da juna, wato musabaka da junansu don su yi wa junansu, wato faranta wa junansu masarra, don mutum ya gaya wa ɗan uwansa abin alheri. Ku ta ƙoƙari in alheri ya zo ku gaya wa ‘yan uwanku. An ce an biya wani kujerar Makka, yi maza ka tafi ka gaya masa. An ce an ba wani aiki, yi maza ka je ka gaya masa. Duk wani abin alheri da ya samu wani, aje a gaya maka, kai ai baƙin ciki. Kada ka kasa bacci saboda alheri ya samu ɗan uwanka. A'a, wane wane ya bashi mota, wane wane ya sai masa gida, wane ai ya samu admission a jami'a kaza, ai wane ma kasuwancinsa Allah ya yi albarka, gwamnati ta masa approving, a wane an masa kaza, abubuwa na alheri, ai maza a je a sanar da su, ai musu albishi, ba sai an baka kokobo ba.
Wa fi naz'i Ka'ab wato a thawbayhi wa ita'iha hima dalilun ala anna ita'a al-mubashshiri min makarim al-akhlaq. Cirewa da Ka'ab yayi na kayansa gaba ɗaya, ya ba da sadakar kayan a take. Wannan yana nuna ashe idan mutum ya zo maka da abun albishir, in baka da kuɗin da zaka bashi, ka iya cire hularka ka bashi, ko ka cire agogo ka bashi, ko ka cire rigar ka ma ka bashi. Wannan duk abun alheri ne kuma sunna ne an tabbatar da ita. Yana cikin kyawawan ɗabi'u. Wa jawazi ita'il bashiri jami'a siyabi, kuma yana nuna ya halatta ka bawa albashir wanda ya maka bushara duk kayan ka ma. Mustibabi tahni'ati wato man tajaddadat lahu ni'matun diniyya, kuma mustahabi ne kai tahni'a, kai murna, kai fatan alkhairi ga wanda wata ni'ima ta addini, wato ni'matun duniyawiyya afwan, wato wata ni'ima ta duniya ta jaddadu a gare shi, wannan abin so ne ka sanar da shi. Wa annal aula ko kuma na shi diniya din daidai ne. Wal qiyamu ilaihi, da tashi ma ka miƙe dan ka gaya mai alheri. Wa musafahatihi, da ya masa musafa gaisuwa, assalamu alaikum, ina maka murna. Wannan abun addini ne, shari'a ne. Ka miƙa hannu ka gaisa da mutum, wani abun alheri ya same shi. Fa hadhihi sunnatun mustahabba. Ibn al-Qayyim ya ce sunna ne mustahabbiya. Huwa ja'idun liman tajaddadat lahu ni'ma dunyawiyya, kuma ya halatta ga wanda aka jaddada masa ni'ima ta duniya, Allah ya bashi wani alheri, ka riƙe hannunsa ku yi musafaha, kai masa fata alheri. Wa annal aula an yuqala liyahnika ma ataka Allah. Wannan da larabci kenan, in larabawa ne, ka gaya wa mutum liyahnika ma ataka Allah, wato muna maka tani'a, muna maka murna akan abin da Allah ya baka. Wa ma manna Allahu alayka, da abin da Allah ya maka na baiwa. Wa nahwu hadha al-kalam, da makamanci wannan ko wanne al'ada za su iya yi. Fa inna fihi tawliyatan ni'mati rabbiha, wato rabbaha. Wannan yana nuna cewa Ubangiji an miƙa masa, an walla masa, an fawwala masa, lalle Ubangiji shi yayi ni'ima din. Sannan kuma ka nuna wanda aka yi wa ni'imar tasa ce, Allah ne yayi ni'imar, sannan kuma wanda aka yi wa ni'imar tasa ce. Wa du'a'u liman nalaha bitahanni biha, kuma an yi addu'a ga wanda ya samu wannan ni'ima ta hanyar masa wato fatan alheri. Abu na 31, abu na 28 kai ko. Wa fihi anna khayra ayyamil abdi ala al-itlaqi yawma tawbatihi wa qabulillahi laha, wa fi sururihi bidhalika wa farahihi bihi wa istinarati wajhihi dalilun ala ma ja'ala Allahu fi qalbihi min kamali shafaqatihi ala al-ummati. Malam ya ce a cikin wannan kissa za mu gane cewa mafi alherin kwanakin bawa alal itlaq, sake ba kaidi, babu ranar da ta wuce ranar da Allah ya karɓi tuban mutum, ranar da Allah ya yafe maka. Duk kwanakin duniya babu kwanakin da suka fi alheri a gare ka irin ranar da Allah ya ce ya yafe maka. Malam, da za mu samu labarin Allah ya yafe mana, ai da mun huta wallahi. Wallahi. Allah ka yafe mana ya Rabb, Allah ka yafe mana ya Allah. Allah ka yi mana afuwa. Babu ni'imar da ta wuce a ce yau za ka je wajen Allah ba ka da damuwa, ya karɓi sallarka, ya karɓi azuminka, ya karɓi tubanka. Kurun fajira ake ka mutu kawai ka shiga aljanna. Malam, akwai farin cikin da ya wuce wannan? Babu. Amma ba mu sani ba, muna ta yi dai. Wa qabulillahi laha, da kuma Allah ya karɓi tuban. Sannan kuma farin cikin da mutum zai nuna da wannan da hasken fuska shine istinari ko istinarati wajhihi, fuskar ta haske. Wannan dalili ne akan abin da Allah ya sa a cikin zuciyarsa min kamali shafaqatihi alal umma, na cikar tausayin Allah akan al'ummarsa. Allah yana tausayin al'ummarsa, shi yasa in ya maka abun alheri sai fuskar ka ta nuna. Malam, akwai abin da ba sai an tambaye ka ba, daga fuskar ka za ka gane. Shi dan adam ko ku gane wani abu, ana iya gane jin daɗinsa da farin cikinsa kurin daga wannan fuskar. Idan ransa ya ɓaci aka yi mai abin da baya so, Daga fuskar ana iya ganewa. Idan kuma abin da yake so ne aka gaya masa, daga fuskarsa ake gane. Don haka ka daina ɓata lokaci idan ana mu'amala da kai kowa ya fahimce ka. Ana gaya maka magana alheri, ba kai farin ciki ba, baka nuna a fuskar ka ba, ya nuna kana da butulci kuma baka da kirki. An gaya maka abun baƙin ciki da damuwa, amma kana ta dariya, kana ta sakin fuska, wannan ya nuna cewa wannan abin da aka gaya maka bai dame ka ba. Haka Allah ya gina ɗan adam. Ka kula. Kenan fuska dalili ne na bayyana ina so ko ba na so. Sau da yawa, ba za mu ce alal itlaq ba. Sau da yawa majority abubuwan da ke faruwa. Abu na 29 shine wa fi babu sadaqati inda taubati bima qaddara alaihi min almal. Wa fi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amsik alayka ba'd malika fa huwa khairul laka dalilun ala anna man nadhara malahu kullahu yalzamu ikhraju jami'ihi. Malam yake cewa a cikin kisar akwai nuna mana mustahabbi ne idan mutum zai tuba ya sadaka. Duk wanda yake da laifi a wajen Allah, wanda ya san ya saba wa Allah da wani abu, kuma yake neman Allah ya karɓi tubansa, ya ɗauki wani abu ya bayar. Ko ƙosai ne ko na 200, ko alawa ce ka saya ka ɗan rarraba wa yara, ko ka ɗauki 'yar 2000 ka haɗu da wani ka bashi, kai ka bashi a matsayin sadaka, kana miƙa mai ka ce ya Allah, laifin da na yi na kaza ina fatan Allah ka yafe mini. Kamar yadda idan mutum yana da larura ko yana da ciwo ko wani abu yana damunsa, to ana iya yin sadaka don samun biyan buƙata. Misali, ko kuna ganewa? Idan ka sa wani abu a gaba kana so Allah ya maka, to kana iya yin sadaka, kai tawassuli da sadakan Allah ya karɓa ma, kuma Allah yana karɓa. Idan kana neman buɗi akan wani abu, ka rinƙa yin sadaka don Allah yana karɓan abin da ka roƙe shi bayan ka yi sadaka. Da iyayenmu da kakanni sun gina mu akan wannan sunnar, amma yanzu ruwa ta sa mutane ba sa sadaka. Wani zai iya ɗaukar lokaci mai tsawo wallahi bai sadaka ba. Ka gaya wa kanka gaskiya malam, babin sadaka fa ba goge shi aka yi ba. Babin me sadaka? Ka ciri wani abun da kake so ka ba wa wani, ko kuɗi ko abinci ko sutura ko wani abun arziki. Kullum kana roƙa Allah yana baka, kai baka iya cirewa ka bayar. Idan abinci ne Allah ya maka ni'ima, ba za ka iya dafawa a gidanka ka ba wani ba. In sutura ce, kai baka iya cire suturarka ka ba wani. Ka yi shekaru kana tara kaya baka iya ba wani. Tsohon suturar da zaka ba wani da ita zai je sallar juma'a, ya je sahun gaba yana murna ya saka kaya mai daraja. Amma baka iya yi. Kullum kana karɓan albashi sai kai ta kashewa, ba za ka iya cire wani ka ba wani mabuƙaci ba, kuma sai ka ce kana so kai Allah ya baka. Ka gaya wa kanka gaskiya malam. Shi dai annabi ya gina sahabbansa akan ba da sadaka. Suna da talauci, sun fi mu talauci, amma sun fi mu sadaka. Na sha faɗa, ko shekaran jiya na faɗa a karatun Sahih Bukhari da muke Usman bin Affan da Asuba, muna magana akan sadaka. Nace kusan yanzu mutane babin sadaka ne ma suke masu binne shi. Allah yanzu da mu gaya wa kanmu gaskiya, da duk gida a cikin gari akwai musaki, makaho ko makauniya ko gurgu ko gurguwa, suna bin gida-gida suna yawo da ɗan kwanansu, wani gurin a ba su gero, wani gurin a ba su gyaɗa, wani gurin a ba su kuɗi. Mu iyayenmu da kakanni sun gina akan in mutum ya zo gidanka yana neman taimako, ko baka da kuɗi za ka ɗan ɗebi gero ka ba. Wallahi ni ina iya tunawa ina ƙaramin yaro, mahaifiyata ta sha bani gero haka, idan mai bara ya zo a ban ɗan gero haka in je in kai. Sai musakin sai in juye a cikin buhunsa. Kuma mun sha zuwa niƙa muna yara, Muga an kawo abinci daga gidan misakai da gero da dawa da masara a haɗe. To mun san wannan hatsin bara, shi yasa ma Bahaushe yake cewa hatsin bara cakuɗe kenan. Yanzu me bara me ba kutare, babu makafi. Ba ina justifying roƙo ba ne, amma akwai mutanen da dole sai an ba su su rayu. Ina suke? Duk gidajenmu a kule ne, duk gidajenmu a rufe ne da sakata, sai an kule, ba a barin gida a buɗe. To wani musaki ne zai zo ya bara? Yanzu ina ma za ka ga makafin da zai bi gidanka yana bara? Sai dai a bakin danja. Ita ma danjar zaɓa suke, inda aka fi bada kuɗi nan suka fi haɗuwa. Danjar da ba a bada kuɗi, danjar talakawa, yan acaba, yan adaidaita ba sa tsayawa, saboda su wannan ba sa bada kuɗi. Sai danjojin wajen haka haka din can can suka fi tsayawa, ko ba haka bane ba? Kun lura da wannan? Da idan ka je masallacin Juma'a za ga layin mabarata, kutare ne, makafi ne da layinsu daban, miskinai ne, tsofaffi ne, dattawa masu makancewa da waye. Kowa ya zo da ɗan jakarsa da wuri ya ajiye, yana zaune. Idan an zo sallar Juma'a, duk wanda ya zo Juma'a yana ɗan jefa abin sadaka. Don Allah, yanzu akwai su? Wallahi kaɗan ne. To wannan falalar yin sadakar da mutanen babu su yanzu, ina muke yin sadakar? Ba a yi. Da a gida ba yanda za a yi mace ta dafa abinci babu bata aika makota ba. Ni da nake muku magana, wallahi ina tunawa, na sani duma garimar duniyan nan akwai 'yan kwanuka da farantai da muke da su a gida. Abun mamaki malam, gashi ba wadatar ake da shi ba, amma wallahi mace ba za ta yi abinci da iya 'ya'yan gida kaɗai ba. Sai ga an zuba wannan kaɗan, an zuba wannan kaɗan, an zuba, alal aƙalli aka kai gida biyar shida maƙota duk sai an kai musu. Da muna yara abincin gidanmu ba ma ce saboda kwaɗayi irin na yaro. Abincin maƙota ya fi daɗi. Yanzu kai ka taɓa ganin maƙocinku ya aiko shinkafa da wake ko shinkafa da miya? Wallahi ba a yi. Duk halinmu ya canja. Da yara a unguwa, yaro fa ba a bari ya ci abinci shi shi kaɗai, sai a koro shi waje da tuwonsa da kwanon tuwonsa ya ci abinci da yara maƙota, saboda ana zaman lafiya.
Ana a da shinkafa da miya ma ta ke a kola da
Ya yi mutumina, Allah ya saka da alheri. Kai ma magana ka abun dubawa ne. Allah ya saka da alheri. Amma yanzu me yake faruwa? An raba kan, babu, ba a yi. Yanzu fa yaro a gida fa tsakanin yaya da ƙani fa ba sa ci abinci tare. Tsakanin yaya da ƙani wallahi ba a ci abinci tare. Sai wannan ce ni ba yanzu zan ci ba, ni ba yanzu zan ci ba. Da ku kwano ɗaya ne yara huɗu biyar za a zuba musu abinci su ci tare, da mai babban loma da mai ƙaramin loma, kowa ƙarfin sai fidda shi. Amma yanzu ba a yi. Yanzu kowane yaro ya san kicin ɗin uwarsa. An caccanja abubuwa, kuma wallahi yana da tasiri salbi, yana da disadvantage wallahi wajen raba kan yaran da sanya rashin jituwa da ƙaunar junansu. Da wallahi in dai baya nan dai ba, wallahi ina gaya muku wannan ba ma shekaru da yawa, mahaifina Allah ya masa rasuwa yan shekaru suka wuce, yana da yayansa uwarsa ɗaya ubansu ɗaya. Sai muka lura cewa idan sun zo cin abinci, idan ɗaya baya nan wallahi ɗaya baya ci. Ni na san da wannan. Za a kawo abincin na gidan yayan nasa, shi ma za a kawo. Haka zai zauna ya ci wani abubuwa, wallahi ba zai ci abincin nan ba sai ɗan uwansa ya zo. Idan kuwa bai zo ba, to zai haka zai a ƙarshe dai in ya kai bai ci ba ɗin, to sai ya ɗan gutsuri kaɗan na gidan yayan nasa, ya ɗan gutsuri kaɗan nasa, sai ya ɗan ɗauka, sai sauran duk ya haika, sai ya ce a kai gidan wani, almajiri ma ba za a ba ba. Wannan zumunci. Amma yanzu me yake faruwa? Duk mun canja. Kuma waɗannan al'adun da kuke gani suna da alaƙa wato da tarbiyyar mu da samun lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka a yi sadaka, a ba da sadaka, a taimaki mabukata. Ko Bahaushe cewa yi sadaka maganin masifa. Yanzu me za ka ragu da shi? Ka fito da kuɗinka 5,000, 6,000, 7,000, ka cire 500 ka ba wani, ka cire ‘yar 1,000. Wani a masallaci kuke haɗuwa, daga ganinsa ka san wallahi bai ce bane ba. Wani ina gajiya, ya gajiya, ina zuwa da Allah. Ka dan zaro ‘yar 1,000 ka bashi, ba wanda ya gani, zai ji daɗi. Amma babu.
Sai dai a tambayan ka ya iyali, to ya gida. Wani ya iyali ya gida ba wani. Ina fata ana fahimta. To sai babu sadaqati inda taubati kenan bima qaddara alaihi min almali. Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka abu kam da ya sha ya ji daɗin tuba, ba cewa ya duk dukiyarsa ya ɗauka ya bayar ba. To manzon Allah sai ya ce da shi, kai, amsik alayka ba'd malika, riƙe wani ɓangare na dukiyarka, fa huwa khairul laka, shi fa alheri gare ka. Ashe ana nufin cewa wanda ya ƙuru ya rufe ido duk abin da ya mallaka, jazaba ta ɗebe shi ta imani, ya tattara duk abin da ya mallaka ya kawo maka akar makalla, to kai kuma ka zama mai fiƙiu, ka ce wane ko annabi fa yana tambaya in an kawo masa duka, ya ce me ka bar wa iyalinka? Kai ka ce a mun gode, Allah saka da alkhairi. Ka ce a a gaskiya Alhaji yayi yawa, ba mu rabi ka ɗauki rabi, ko ɗauki abin da zaka taimaki iyalinka. Kaga annabi yayi wa Abubakar haka. Abubakar shine kawai da yake imaninsa ya kai mataki, ya ce ni fa na bar musu Allah da annabi. Ya gaya wa annabi kalmar da ba zai iya maida masa wani martani ba. Umar ko daman da ya zo gida biyu ya raba. Kai me ka bari? Ya ce na bar taraktu mithlahu, na bari rabin irin wannan. Umar da ya zo ya ji an ce Abubakar ya ɗauki duk abin da ya mallaka, ya ce kai, wannan mutumin na daina musabaka da shi, ba zan iya wuce shi ba, wallahi ya fi ƙarfi na. Duka ya bayar. Ka tambaya a tarihin Abubakar da ya ɗauki dukiyarsa duka ya bayar, kafin ya mutu abin bai dawo ba. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Abin da ake nufin ƙarfin imani, ka ɗauka ka bayar, ba ka taɓa asara dan ka ba wa Allah dukiyarka. To annabi ya ce ka riƙe wani ɓangare. Ibn al-Qayyim yake cewa to amma fa dalili ne da ke cewa duk wanda ya bakance akan dukiyarsa to fa zai fito da ita duka ne, sai dai in malamin ko shugaban ya ce ka riƙe wani ɓangare kenan, tunda ka ce duka zaka bayar fa duka zaka kawo. Yace wa fihi izamu miqdari sidqi, a cikin kisar akwai girman matsayin gaskiya, wa ta'liqi sa'adati darain bihi, kuma an rataya rabautar duniya da yin gaskiya, rabautar lahira ma da yin gaskiya. Wanda zai rabauta a duniya shine mai gaskiya, wanda zai rabauta a lahira ma shine mai gaskiya wallahi. Waqad qasama subhanahu wa ta'ala al-khalqa qismaini su'ada wa hum ahlu as-sidqi wat-tasdiq. Ubangiji ya raba halitta gaba ɗaya kashi biyu, akwai su'ada masu rabauta yan aljanna, suwaye? Su ne ahlu sidqi, yan gaskiya, wat tasdiqi da gaskatawa. Sai na biyu ashqiya wa hum ahlul kadhibi wat takdhib, su ne maƙaryata masu ƙaryata shari'a. Wa huwa taqsimun hasirun muttaridun munakis, kuma lalle wannan rabo ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wanda yake mai iyakancewa hasari kuma daidai yake, sannan kuma munakis, ko dai ka zamanto cikin ahlul as-sa'ada yan aljanna, fa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard, wa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. An gane ko munakis din kenan, ko dai dan wuta ko dan aljanna. Allah yana cewa laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina taba'u fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. A cikin suratul Tauba aya ta 117. Wannan ayar mun karanta ta, Allah ya karɓi tuban annabi ya yafe masa, da almuhajiruna ya yafe musu, da lansarawa 'yan Madina an yafe musu, waɗanda suka bi manzon Allah a lokacin kunci. Ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Saura iris zukatan wasu daga cikin su ya karkata, amma sun mataba alaihim, Allah ya karɓi tubansu ya yafe musu. Innahu bihim ra'ufur rahim, lalle Allah gare su mai tausasawa ne mai kuma jin kai, tabaraka wa ta'ala. Hada min a'zami ma yu'arrifu al-'abda qadra at-tauba. Wannan ayar tana cikin mafi girman abin da za a nuna wa bawa ya san matsayin tuba. Wa annaha ghayatu kamalil mu'min, kuma lalle tuba ita ce matuƙar cikar mumini.
Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala a'tahum hadha al-kamala ba'da akhir al-ghazawati. Allah ya ba mu'minai wannan kamala bayan wato ƙarshen yaƙuƙuka, ba'da an qadaw nahbahum wa bazalu anfusahum wa amwalahum wa diyarahum. Bayan sun gama, sun bayar da dukiyarsu, sun bayar da rayukansu, sun bar gidajensu. Wa kana ghayata amrihim an taba alaihim. Ƙarshen al'amarinsu shine Allah ya ce ya yafe musu. Sun bar gida, sun hau dabbobinsu, sun kashe kuɗaɗensu, sun tafi yaƙi. Sakamakon shine Allah ya ce ya yafe musu. ولهذا جعل النبي صلى الله عليه وسلم يوم توبة كعب خير يوم من مر عليه منذ ولدته أمه إلى ذلك اليوم. Yasa Allah ya sanya ranar da Allah ya karɓi tuban Annabi, ya sanya ranar da Allah ya karɓi tuban Ka'abu shine mafi alherin ranar da ya taba shudewa gare shi tun ranar da tsohuwarsa ta haife shi har zuwa wannan rana. Wala ya'rifu hadha haqq ma'rifatihi illa man Arafa Allah wa huquqahu alayhi wa Arafa ma yanbaghi lahu min ubudiyyatihi. Ibn al-Qayyim ya ce ba wanda zai iya gane wannan haƙiƙanin ganewa sai wanda ya san Allah, ya san hakkokin Allah a kansa, kuma ya san abin da ya kamata gare shi na bautawa Allah. Wa Arafa nafsahu wa sifataha wa af'alaha, kuma ya san Allah, ya san kansa, ya san sifofin kanshi, ya kuma ya san ayyuka da ya kamata yi. Wa anna alladhi qama bihi min al-ubudiyyati bin nisbati ila haqqi rabbih alayhi ka qatratin fi bahri. Abinda bawa ya tashi yayi na ibada, idan in an kwatanta shi da haƙƙin ubangijinsa a kansa, wallahi kamar ɗigon ruwa ne da ya ɗiga a cikin kogi. Duk sallarka, duk karatun ƙur'aninka, duk zikirinka, duk azumin nafilanka, duk wuridinka, duk wata ibada da za ka yi, idan aka kwatanta hakkin Allah Ubangiji mahaliccinka a kanka, kamar ka samu kogi, ɗigon ruwa ɗaya, ɗigo ɗil katara, ɗigo ɗaya ya ɗiga a cikin kogin nan, shine fa wai a ce wai ka ba da hakkin Allah. Hakkin Allah a kanka kamar ruwan kogin nan ne, kai kuma fa abin da ka bayar ɗigo ɗaya ka bayar. Ashe har mu mutu ba za mu iya sauke nauyin Ubangiji a kanmu ba. Idza salima, Ibn Qayyim ya ce hada ma idza salima min al-afati zahirati wal batina. Wai wannan fa ɗigo ɗayan ma idan ya zama mutum ya kuɓuta daga illoli na zahiri ko na ɓoye. Waye ya kuɓuta a cikin mu? Kenan ibadar ma ba yin ta muke yi ba. In an kwatanta nauyin da Allah yake bin mu da bashin da Ubangiji yake bin mu ba, kamar kogi fa kaɗan ɗiga ruwa ɗil. Wannan ma mai ɗil ɗin ɗigo ɗayan fa shine wanda ya kuɓuta daga laifuffuka na zahiri da na baɗini. Annabi ya tashi yana ta sallah da daddare, kafarsa ta kumbura, tana ta zubar da ruwa. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ya za ka wahal da kanka ka zauna ka huta ka kwanta ka yi bacci, kai da Allah ya riga ya yafe maka, inna fatana laka fatan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya ce ya yafe maka, ya maka buɗi, ya za ka tashi kana sallah kafarka ta kumbura tana zubar da ruwa? Yace, ya Aisha, afala akunu abdan shakura? Yanzu Allah ya yi mini wannan ni'imar, ya yafe mini, ya min buɗi, inna fatahna laka fathan mubina. Allah ya yafe min zunubina da wanda ya wuce da wanda zai zo in na yi, kuma ni ba zan zama bawa mai godewa Allah ba. Kai yanzu misalin da Allah ya mai da kai musulmi, da Allah ya baka abin da zaka ci, da Allah ya baka sana'ar da zaka rayu, da Allah ya baka aikin da zaka yi, da Allah ya baka ni'imar lafiya, da Allah ya maka, to kai ba za ka ma tashi kai sallah ko kai azumin nafila dan ma ka gode wa Allah ba. Abin da nake so in ce da ku, ashe akwai ibadar da bawa yake yin ta kurin dan ya nuna wa Allah ya gode, ya gode, ya gode, ya gode akan ni'imar abun hawa da ya masa, ya gode, ya gode, ya gode akan ni'imar gidan zama da ya bashi. Yana sallah da daddare, yana azumin nafila dan ya nuna ya gode, ya gode, ya gode da sana'a da aiki da ya bashi, da abinci da ya bashi.
Kenan ana yi wa Allah ibada da bauta don nuna godiya gare shi tabaraka wa ta'ala, kuma yayi alƙawari ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode mun sai na ƙara muku, wala in kafartum, kafartum ana nufin butulci, in kuka mini butulci ba ku gode min ba to inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai tsanani ne a gare ku. Sai Allah ya maka azaba in ya maka ni'ima baka gode masa ba. Wani fa ya tashi ya miƙa ya haka, ha ya ce kai wallahi yau ina lissafawa ina jin na shekara 2 ko kafin ban sha ba. Ƙwaya dai ta magani ƙwaya ɗaya. Yace wallahi bai taɓa sha ba, ya shekara 2 bai sha ba. Wani ya ce ka ni wallahi ni ba zan iya tuna ba, ni rabona da ne wani ciwon kai na fi shekara 5. Amma wannan mutumin malam zai kwanta ba lalle ya tashi asuba ba. Afala akunu abdan shakura. Malam Allah ka raba mu da jaraba a rayuwa. Allah kai mana abin da za mu iya. Malam yau da yawa daga cikin mutane akwai wanda wallahi bai isa ya kwana ɗaya ya kwanta bai sha ƙwaya ba. Ba ƙwaya ba fata ƙwaya ba, a'a ƙwayar magani. Wallahi idan ya kwana 2 bai jefa wannan ƙwayar ba, ina tabbatar maka a kwana na 3 sai dai iyalan su kai shi asibiti. Galiban yau mutane akan ƙwayoyin magani suke rayuwa. Kana zuwa likita zai gwada ka, yana ja maka kunne. Kaga wannan maganin is for life. Likita meye for life? Ma'ana halidi na biya har abada. Wallahi Allah ka kare mu ya Allah. Malam ya ishe ka ibtila'i a baka wata ƙwayan da kullum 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 sai ka sha ta. Kai wannan abu malam akwai ciwo wallahi. Ba yanda za ka yi ko dare ko rana ko tafiya ko ƙauye ko ina ne. Wannan kadai jarrabawa ce. Kuma baka isa ka rayu ba sai ka sha. In baka sha ba kuma to ka shirya tafiya kabari. Ko muguwar cutar da za ta kwantar da kai kafin a dawo da kai hayyacinka sai ka sa gidanka a kasuwa. To kai yanzu ba za ka yi wa Allah godiya ba, Allah ya tsallakar da kai daga waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumin nafila ba, ba za ka buɗe Ƙur'ani ka karanta ba. Kai baka ibada sai ka tashi kana neman wani abu, kai baka yi wa Allah godiya. Yau malam lalacewar mu ta kai mu wato har salloli farilla fa ba ma iya yin su akan daidai ba. Wallahi duk masallacin da liman yake tsaya na kula da salloli, Allah guduwa yake. Ce kai tsanantawa yake. Ana neman ɗan gaggawa. Direban da zai ja ku yana bala'in gudu ya ta faɗawa ramuka baya kula, wai shi kuke so. Ba ruku'in ƙwarai, ba sujada ta ƙwarai, babu karatun ƙwarai, babu nutsuwa ta ƙwarai. Irka hatta tatma'inna raki'a, warfa hatta ta'tadila qa'ima, wasjud hatta kaza, waf'al kaza, duk ba a so. Kawai a yi maza maza a gama kawai. Ba dai sallah ba ne an yi ta, ba dai Allah ya ce a yi sallah ba to an riga an yi. Ibtila, jarrabawa. Ka gode wa Allah akan Ubangiji da ya maka ni'imomi. Wa in ta'uddu ni'matallah la tusuha innal insana la zalumun kaffar. Yace fa subhana man la yasau ibadahu ghayra afwihi wa maghfiratihi. Ibn al-Qayyim kenan ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ba abin da ya isarwa, ba abin da ya isa isarwa bawan wato bayansa, wallahi sai dai afuwarsa da gafararsa. Ba wani bawan da ya isa ya je wajen Allah, Allah bai kama shi ba. Wa karrara taubatahu alaihim, ya ta maimaita tubansa, karɓan tubansa ga bayansa. Marrataini, sau biyu, fataba alaihim a cikin ayar kenan. Awwalan bitawfiqi fataba alaihim liyatubu innahu bihim raufur rahim, bitawfiqi laha, wa thaniyan biqabuliha. Wai abin da Ibn Qayyim yake nufi a nan gurin, cikin hikimar Allah ga bayi, Allah ya ma taimake ka ka ɗaga hannun ka tuba. Wannan marra ta farko kenan. Ni'ima ta biyu kuma, idan kai ɗin a karɓi tuban. Awwalan bitawfiqi laha, a baka dacen kama ɗaga hannun ka tuba. Ka san malam, idan Allah ya jarabe ka, billahi alazimu malam, zaka iya ɗaukar lokaci mai tsawo istighfar ma ba za ka yi ba. Wannan haramci kenan na masifa. Ka wayi gari mutane suna zama a masallaci suna istighfari, kai kuma an jarabe ka da danna waya. Wallahi wallahi ba kwa ganewa ne, wallahi ba ma yi kawai hisabi ne. Za ga ana masallaci ana ibada, sallar juma'a ake ko ana fuskantar Ubangiji, shi kuma ka san me aka hada shi da ita? Waya. Wayan nan fa in ya je kwanciya ita zai danna, in yana zaune a gida yana ci abinci ita zai zauna, in yana tira ita yake danna. Ya zo masallaci ma gashi ga Allah, innal musalli yunaji rabbahu, an jarrabe shi, wannan wayar ita ce a gabansa. Wani duk rayuwarsa gaba ɗaya danne dannen waya yake yi. Me yake dubawa? In ya gama nan ya tandata, in ya gama nan. Babu bala'in da Allah ya jarraba mutane a taɓe-taɓe irin harkar waya a yau. Wallahi tallahi malam, babu abu mai ciwo kuma lokacin da ake kusantar Ubangiji, kai kuma an haramta maka kusantar Allah. In wa'azi ake yi, gashi ya zo wajen wa'azin, amma fa baya jin me ake faɗa, shi ba da shi ake ba. An miƙa masa waya, ga kashe kuɗin data, ga kashe lokaci, ga cinye caji, ga ba lada. Kun zo masallaci tare, wani ya tafi da cikakken lada, ya kuma ka ɗebi uban zunubi. Taɓe-taɓe, ka buɗe Facebook, ka buɗe WhatsApp, ka kalli hoton mata, ka ga wani abu, ka yi dariya, ka karanta wani labari. Ka tsaya ma ka fuskanci Allah. Yau ga ka a ɗakin Allah ma kai wani abu ba ka yi. Wallahi tallahi masifar ta kai ga yau mutane dawafi ba suke, amma suna chatting da waya. Dawafi, mutane da wayoyi a hannunsu, bala'i kenan. Da ɗauke-ɗauken hotuna. Ya gama zagayen nasa, Allah ya jarrabe ka. Juma'a fa yanzu mutane fa ba sa iya haƙuri fa saurari huɗu ba fa juma'a. Za ga mutum ya yi haka kamar kashe, kamar mai tsoron Allah ne, ba khushu'i ba ne, wai sai yake dannawa. Shi bai ma san hadisin cewa duk wanda aka zo huɗubar juma'a ya je taɓa wani abu faqad laga, ya zubar da juma'a sa, bai ma san shi ba. Shi kullum juma'a sa a zube take yake tafiya, sai da kwansan laya kurum da ƙona man mota. Ku kula fa, ku kula. To Allah yakan iya maka tawfiki, in aka baka daman ka tuba din ma sai ka gode wa Allah. Ba dai an baka daman ka tuba ba? Ai an maka tawfiqin ka tuba, an datar da kai ka tuba ko? To sai ka gode wa Allah. Abu na biyu kuma, in ka tuban kuma sai Allah ya ga dama ai ya karɓa ai. Nawa ne suke daga hannu shi ta tuban Allah kuma bai karɓa ba? Da haka in ka samu dace, Allah yana baka dama da daddare ka tashi kai istighfari, wa bil ashari hum yastaghfirun. To wannan dacen farko ne. Abu na biyu shine idan an yi din kuma karɓa. An baka kwangila, eh an baka, yayi kyau, ka je ka babba da cin hanci, ka gama wahala, ka kashe miliyoyin kuɗi a kwangila, sun karɓi kwangilar kuma sun ƙi su biya ka, me ribata? Babu. Fal khairatu kulluha minhu wa bihi wa lahu, la ilaha illallah. Ibn Qayyim yake cewa dukkan alkhairai gabaki ɗaya na Allah ne tabaraka wa ta'ala, daga gare shi shike, minhu wa bihi, kuma dan shi ake yi, wa lahu, kuma nasa ne tabaraka wa ta'ala. Duk wani abu na alheri da ka sani na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen bayanin da Malam Ibn Qayyim ya kawo a cikin hajji, a wannan a kisar Ghazwat Tabuk. Kuma anan za mu tsaya insha Allah saboda kurewar lokaci. Sati mai zuwa za mu tashi faslun fi hajjati Abi Bakar, bayani akan aikin hajjin Sayyidina Abubakar da abin da ya faru a ciki. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.